Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'an ƙasa ta Najeriya gaba ɗayan mu mun tashi lafiya, barkanmu da warhaka. To, a koda yaushe ina mai roƙa mana Allah, Allah ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah kuma ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu, matan mu har mazan mu, Allah haɗa kanmu, matan mu har mazan mu. Ya Allah Ubangiji mahalicci na, koda yaushe ina mai roƙonka ya Allah, Allah ka yi wa ƙasa ta albarka, Allah ka yi wa shugabanni na albarka, Allah kuma na roƙe ka ganar da shugabanni na abin da ya kamata su yi wa ƙasar su. Har ga Allah, gwamnonin Najeriya a ko'ina, Kiristan, Igbo, Musulmi, wallahi duk ina alfahari da ku. Amma na fi so ya zamto da Allah kanku haɗe yake, kamar yadda kuka ce tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ku ƙara haɗa kai, kai da kai, ku ƙara haɗa kai da kai, ku taimaki ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya. Akwai kudu, akwai arewa, akwai gabar, akwai yamma, kuma duk abu ɗaya ne. Najeriya dai guda ɗaya ce. Najeriya dai guda ɗaya ce. Ni ina kishin ƙasata a duk inda nake, kuma ina alfahari da ƙasata a inda nake. Ban taɓa jin wani ƙasa ya shiga raina fiye da ƙasata ba. Ƙasan da kuma nake tunanin nake son in ziyarce shi fiye da ƙasata shine ƙasan Makka, ƙasa mai tsarki kenan. To da in ba wannan ƙasan ba da nake bibiya raina ba, wallahi ba wani ƙasa da nake bibiya raina fiye da ƙasata Najeriya. To saboda haka a koda yaushe ina alfahari da ƙasata Najeriya. Duk inda naje kuma ce ƙasata ce Najeriya ce guda ɗaya. Gwamnoninmu, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku haɗa kanku ya zama kai ɗaya, kanku ya zama ɗaya, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku ya zama ɗaya. Idan kanku ya haɗu, to ina ga al'umman da suke bibiyan kuma kansu zai haɗu. Amma ku muddin kanku bai haɗu ba, wallahi gwamnati, al'umman da suke bibiyan ku ba hali kansu ya haɗu. To muddin ku ɗin ku haɗa kanku, to magana riga ya ƙare, in Allah da ƙasar mu za mu samu yadda muke so. Yanzu yanda muke cikin matsalolin rayuwar nan ma, tsakanin Lagos da Borno, har ga Allah akwai nisa. Tafiyan mota ma ya ne da ƙyar. Ga rashin tsaro, ga rashin hanya ba kyau. Ni dan Allah dan Annabi da za ku haɗa kai, kowane gwamna, gwamna 36, ku haɗa kai, ku tuno da baya da akwai jirgin ƙasa, wallahi yana transfer Gombe, Bauchi, Maiduguri, Lagos, Aba, Odun, Osun, Kaduna, Kano, Sokoto, Katsina. Duk akwai hanyoyin nan, ba babu ba ne. To da Allah zai taimake mu, ku haɗa kanku, ku ɗauko wannan tafarkin hanyar gyara jirgin ƙasa, a dinga tafiya ana dawowa da jirgin ƙasa. Wallahi tallahi Najeriya in Allah ya yarda a cikin ɓarna da ake kashi 100, insha Allahu rabbi in rabi bai dainu ba, to insha Allahu za a samu sauƙi sosai. Hanya ba kyau, za ga mutum family da shi da iyalansa ya ɗauki hanya daga nan zuwa nan. Allah da iko in shine sanadi, in an samu hatsari sai ga an ce gaba ɗaya babu, sun rasu. Wani gawan kan ba za mu iya haɗa shi ba, sai dai duk a dudunkule su a binne su haka. Wannan matsala ne na rashin hanya mai kyau, ko kuma hanya da trailer, hanya da manya-manyan motoci da ƙananan motoci. Wani ya shiga overtaking ba zai jure ba, zai ce sai ya shiga dole, ba zai dawo baya ba. Don suna kusa da kusa, kaga komai zai faru, Allah ya kiyaye, ba fata ba. To dan Allah dan Annabi shugabanninmu, sanatoci, rep rep, gwamnoninmu, dan Allah dan Annabi ku duba ku ga wannan al'amari. Ni ɗan Najeriya ne, ina alfahari da ƙasa kuma ko da yaushe, kuma ina damuwa da wanda yake damuwa da ni. Ko baka damuwa da ni, zan damu da kai. In baka damuwa da ƙasata ma, ni zan damu da kai saboda kana ƙasantawa. To dan Allah da Annabi ku taimake mu, dan Allah ku dawo mana da jirgin ƙasan nan. Insha Allahu rabbi wallahi zai taimaki ƙasata fiye da nake tsammani, kuma kun san zai taimake mu. Wallahi in aka samu jirgin ƙasa yana tafiya gari gari a Najeriya, don Allah ya yarda yawan hatsari da ake yi da yawan kidnapping ɗin mutane da ake yi, insha Allahu zai zamto da sauƙi. Amma har yaushe mota ɗaya an tafi family ɗaya gaba ɗaya zaka ji an ce hatsari, mutum ɗaya ba zai fita ciki ba saboda ƙarancin kyawun hanya. Wani waje yana da kyau, wani waje ba shi da kyau. Wani waje kan ka gauce rami, garin gauce ramin kana gudu, wallahi ba ka yi dawo da sarka da yake da ba, ka faɗa jeji ka tafi, ka tafi kenan. Ana sha'awan jirgin ƙasan, kawai rashin samu ne. In an samu ɗin, ina ga abubuwa da yawa zai rage. Amma har yaushe manya-manyan direbobi, ƙananan ƙananan direbobi, wani ɗan ƙwaya ne, ba ku san ɗan ƙwaya ba ne, za ku shiga motar shi kuna tafiya yana gyangyaɗi, ko kuna tafiya maka. Ni wallahi ina tuƙi, ina tuƙi, na yi tuƙi Abuja, ina taxi, keke napep a gabana, kawai na ga direban keke napep ya sankare a tsakiyar kwalta, sai zuwa muka hatsari da shi. Yan uwan shi ne suka dawo suka ce wallahi ƙwaya yake sha. To lokacin ƙwayan ta narke ta fara mara aiki har haka ya faru. Amma alhamdulillah cikin ikon Allah da yake na ga lokacin da haka ya faru akwai shoulder, akwai tripod a kusa da mu.
Da na daki bayan mashin nashi, sai na samu na je ya daki shallin, sai Allah sa abun ya takaita haka, ya fasa mun lagireto, ya ja mota na ciwo, amma ba wani matsala da ka samu. Wallahi da yan wanshi suka ce wallahi ƙwaya yake sha. To wani lokacin ƙwayan ta narke har hakan ya faru. To kaga ko direbobi da yawa ƴan ƙwaya ne, ba ta narke ba su za tsakiyar tafiya. To kaga dole hakan ya faru, hatsari ya faru. To amma muddin aka samu jirgin ƙasan nan, to zai rage abubuwan da yawa, zai rage yawan hatsarin kan titin nan da yawa. Ina mai roƙon arziki alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina so gwamnati na asalin ta duba ta ga wannan lamarin. Dan Allah dan Annabi, jirgin ƙasa, ku dawo mana da jirgin ƙasa, ku dawo mana da jirgin ƙasa ƙasar mu Najeriya. Insha Allahu Rabbi zai kawo mana sauƙi a yanayin tafiye-tafiyen mu. Dan Allah ku taimaka mana, ina roƙon arzikin gwamnoni na, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku. Lokaci ƙure mana yake wallahi. Yanzu a wannan mulkin an ci shekara 2, sauran shekara 2 fa. A shekara 2 nan Najeriya ba ku juya ta koma nawa ba, ya kuke gani ne za mu kasance mu a rayuwar mu? Mu talakawan wallahi talla ko da shi mu ne muke ƙasa, amma sai mun kai zuciyar mu nesa. Idan muddin ba za mu kai zukatan mu nesa ba, to har yau mata kunu mu ne a ƙasa. Mu ajiye abubuwan da ke rabu, mu wanke zukatanmu, mu tsarkake kanmu, mu tsarkake zukatanmu, mu koma ga Allah. Dan yanzu wallahi ba mu da mafitan da ya wuce mu koma ga Allah kawai. Muddin ba mu koma ga Allah ba, to wallahi muna cikin matsala har iya rayuwarmu. To tun kan lokaci ƙure mana, ya kamata mu tsaya mu duba mu ga abin da ya kamata mu yi, abin da zai mana kyau daga nan duniya har lahira. Kuma hakan muke karewa, hatta ƙaramin ma'aikaci, custom, police, migration, VIO, Road Safety, gaba ɗaya ba in ka kula mafi yawanci duk mu ne talaka ne za a haɗa ma waje ɗaya su ki ayyuka kanmu, talaka da talaka, duk dai mu ne. Amma me yake jawo mana hakan? Mu dinga sa tsoron Allah ran duk inda muke, mu dinga haƙuri da juna, mu yawaita istighfari. Idan muka zo na yin ibada, daga mun yi sallah hu za mu tashi mu tafi. Baka tsaya ka ga mahalicinka bukatunka ba, daga yin sallah an sallamar kawai ka tashi ka tafi. A'a, in an yi sallah ka samu Allah ya taimake ka samu lokaci ka zauna ka yi sallah ma, in an yi sallamar da sallan za ka ɗan dakata ka yi subhanallahi, alhamdulillah, wallahu akbar, ka gama ka roki Allah ka duk damuwanka, ka ce Allah, ka roki Allah, ka ɗaga hannu ka roki Allah, Allah muna tare ka, Allah gare ga gare ka, Allah ka roki Allah kanka, ka biya kanka bukatun kanka, ka roki ka bukatunka da kuma ƙasanka da kuma duk wanda yake kusa da kai. Amma wannan ma ba mu da lokacin da za mu tsaya mu ga Allah damuwan mu. Daga mun sallah fi mun tashi mun tafi. Mun yi sallah mu dinga roƙon Allah, Allah ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya gane da shugabannin mu, Allah ba mu abin da za mu ci mu sha duniya lahira, Allah gane da mu. Amma ba ma ya tsakaita. Dan Allah mu haƙuri mu da al'adun mu da muka sani da. Ina fatan gwamnoni na, dan Allah da Annabi, ko kun ji ko ku ji ba, ku taimake mu, ku taimake mu dan Allah dan Annabi, kafin shekara 2 zuwa nan ku taimake mu ku canza Najeriya nan ta kuma alfaharin mu, ta zama farin cikin kowa da kowa, da mu har ku din, mu zauna lafiya ƙasar mu. Ai ƙasar mu ce, duk inda kake kaɗan Najeriya, Najeriya ne, Najeriya ce guda ɗaya ce. Allah taimake mu, Allah taimake mu, Allah ganar da mu, Allah ganar da mu, Allah taimake mu, Allah taimake ƙasar mu, Allah ba ƙasar mu zaman lafiya, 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 Allah ba ƙasar mu zaman lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Lokacin da